Gagara mai ta'aliki. Ni zan kasance da ku a wannan shiri na Ina Matasa na wannan safiya mai albarka, inda muke tare da manya-manyan baƙinmu wanda nan kaɗan ba da jimawa ba za su gabatar da kansu. Kamar yadda muka yi alkawari jiya, Allah bai yi ba, wanda za mu kawo muku manya-manyan baƙinmu, su ɗaliban Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wanda suka zo suka gabatar da maulidi da kuma buɗe masallaci a garin Fufore. To, insha Allahu a yanzu muna tare da su a yanzu a wannan lokaci, kuma insha Allahu nan kaɗan zan ba su dama domin su gabatar da kansu tare da ku masu sauraro. Bayan gabatar da kawunansu, za mu ba da layukan waya domin a kira su, domin a shigo cikin wannan shirin, masu sauraro su ma su tofa albarkacin bakinsu. Kuma ya yi ready ko? Ba ka ji? Ok, ba damuwa ko ba ka ji. Abun nan ɗin ne ina ga ya samu damuwa. Mic ɗin. To, masu sauraro, bari mu fara daga ɓangare na. Akramakallah, barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka na gidan rediyon Nas FM Yola. Da farko ka gabatar mana da kanka domin masu sauraro.
Barkanmu dai, akramakallah. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Munir Adam Koza. Limami a masallacin Sheikh Tijjani Usman da ke Katampe, Abuja, Nicon Junction, kuma ciyaman na kwamitin da'awa na Kafilatul Mahabba na ƙasa, sannan har wa yau ciyaman na kwamitin feeding na Kafilatul Mahabba na ƙasa, kuma shugaban rukunin makarantun Majma'ul Bahrain Islamic Academy.
Na'am. Barka ka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Barkanmu dai, barkanmu dai.
To, daga ɗayan ɓangaren kuma muna tare da
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Idris Usman Ahmad Hadeja, General Director na makarantun Tazkiya Schools na Maulana Professor Ibrahim Ahmad Sa'id Maqari, sannan kuma National Coordinator na Kafilatul Mahabba Islamic Foundation of Nigeria.
Na'am, barkanka da shigowa. Muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri. Daga wannan ɓangaren kuma muna tare da
Nuruddin wanda aka sani da Sama, shugaban Zahra, wanda jagoran Prof. Ibrahim Ahmad Maqari ya ke jagoranta, Allah ya ƙara masa.
Amin. Sai daga ɗayan ɓangare na kuma akwai sauran waɗanda ba lallai ne a ji muryoyinsu ba, da irin su Malam Ibrahim Media na Kafilatul Muhabba da dai sauransu dai duka, wanda su irin su Alsuf, wato Aliyu TY Sufi, da dai sauran tawagan da suka shigo a cikin wannan shiri. To, masu sauraro, kamar dai yadda kuka ji, dukkanin waɗanda suka gabatar da kansu a wannan lokaci matasa ne, kuma daman wannan shiri domin matasa ne. To, bari mu koma daga gefen Sheikh Munir, mu ji a taƙaice wani gudunmawa zai gaya mana daga matasa wanda za su kare rayuwansu, su gyara al'amuransu, su nemi ilimin da ya dace a tattare da rayuwansu. Akramakallah.
To, bismillahir rahmanir rahim.
Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ij'alna ya maulana min al-muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, kamar yadda aka faɗa, shirin nan ana yin shi ne musamman don matasa. To gudunmuwar da za a ce matasa wace irin gudunmuwa za su bayar, sai in ce maka ai duk gudunmuwa kowace iri matasa ne suke bayar da ita. Duk al'ummar da ta ginu, matasa suka gina ta. Duk al'ummar da ta rushe, matasa suka rushe ta, domin gabaki ɗaya fatan al'umma gaba ɗaya yana kan matasa ne. Shi ya sanya a masana suke cewa duk lokacin da ka zo gari ko ka iske al'umma, sai ka iske matasanta suna kan abun kirki, to ka kyautata zato ko ka ba da yaƙini, ka sakankance cewa wannan al'ummar gobenta da jibinta yana kan abin kirki. Domin idan matasan waɗanda su ne matsakaita in ka raba al'umma, domin daga yara sai matasa sai dattawa. Idan matasan suka zama nagartattu na ƙwarai, to gobe su ne za su zama dattawa. Waɗanda za su biyo bayansu, ko da a ce dattawan yanzu ba na ƙwarai ba ne, to gobe in matasan nan na ƙwarai da rayuwa ta ja, su za su zama dattawa, sai zama an samu dattawan ƙwarai. Yaran da za su taso bayansu su koma sun maye gurbin su, su ne matasa, su ma za a yi na ƙwarai, saboda waɗannan matasan su suka reni yaran. Da haka kenan al'umma daga in ana son a canja ta gabaki ɗaya, matasa ke canjawa. In ka canja matasa, to ka canza kowa. Da haka ashe abun kallo ba wai wani irin gudunmuwa matasa ya kamata su bayar ba, sai in ce maka dukkan gudunmuwa na abin alkhairi na canja al'umma, to matasa ne ya wajaba a ce sun ba da wannan gudunmuwar. Da haka hankalin al'umma gaba ɗaya ya tari ya koma kan matasa, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauki dukkan responsibility lokacin da aka fara ginin daular musulunci a Madina bayan ya yi hijira alaihi salatu wassalam. Ka ɗauki tarihi ka bi, za ka iske duk waɗanda yake ɗora wa wata mas'uliya muhimmiya, za ka iske matasa ne. Za ka iske matasa ne. Ko da yake akwai dattawan da an taho da su tun daga Makka, kuma tun kafin zamani, tun kafin zuwan musulunci suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma ba yadda su aka yi ba. Amma dai za ka iske nauyaye-nauyaye na ginin wannan sabuwar daular da ake so a gina ta yau, gobe ko jibi, ta yi muƙawama da daular Farisa, ta yi muƙawama da daular Rum, ta iya ruguza waɗannan daulolin da a duniya a lokacin ba daula da ta kusance su a ƙarfi ma, balle ta isko su, balle ta wuce su. Suwa manzon Allah ya gina domin gina wannan daular sabuwa wadda za ta yi muƙawama da azzalumar daula, kafirar daula, ta kuma iya nasara wajen ruguzawa? Za ka iske duk matasa ne. Idan ka kalla, akwai wasu ɗaiɗaikun mutane da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su da keɓanta cikin wata maziyya. Hadisin arhamu ummati bi ummati Abu Bakrin, wa ashadduhum fi amrillahi, a wani riwayan fi dinillahi Umar, wa asdaquhum haya'an Uthman. Duk waɗannan dattawa ne. Amma ya ce wa afraduhum wa aqdahum Ali, wanda yafi kowa sanin hukunci shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib. To idan ka kalli wannan, za mu iya ce maka kamar a wannan maganar wa aqdahum, mafi iya hukunci a cikinsu, Ali ibn Abi Talib, zaka ji kamar responsibility ne na chief judge na daular musulunci a lokacin. Ali ibn Abi Talib lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan magana akan shi bai shekara 20 ba ko 20 da ɗan wani abu. Amma a lafazin zaka kamar mas'uliya ta shari'a, ta hukunci, ta iya jagoranci, an damƙa a hannun Ali ibn Abi Talib. Ba a faɗe shi akan Sayyidina Abubakar ba, ba a faɗe shi akan Sayyidina Umar ba, ba a faɗe shi akan Sayyidina Uthman ba. Waɗannan dattawa ne. Wa za a ɗora ma wannan responsibility ɗin kamar ministan shari'a? Ali ibn Abi Talib, matashi manzon Allah ya ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa aqra'uhum likitabillahi Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab a lokacin shi ma matashi ne. Idan aka ce wanda yafi kowa karatun Alƙur'ani, kamar ana so a jimlace maka wanda yafi kowa ilimi, kamar a ce ministan ilimi. Ko kuma idan muka ɗauki Alƙur'ani a matsayin kundin rayuwa, sai a ce shugaban majalisar dokoki. Matashi aka ba. Sannan Ya kalli Abu Dharrin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wa ma azallatil khadara wa ma aqallatil ghabara asdaqa lahjatin min Abi Zarr. Sai na Abu Zarr sai zamana shi kuma idan kana neman faɗa da cikawa, wanda sifa ce ta jagoranci, faɗa da cikawa, ya ce a ban ƙasa ba kamar Abu Dharrin, matashi ne. To idan ka diba ko filin daga aka tafi, aka zo wurin yaƙi, zaka iske matasa su suka fi ba da gudunmuwa mafi tsoka. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf ya ce lokacin da aka zo Badar, akwai wani abu da ya faru da wasu yara ‘yan ƙasa da shekara 15. Ya ce ya tsuma ni ƙwarai da gaske, ya ƙara sanyawa na ƙara zabura cikin kula da lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yana cikin daga a Badar, sai na ga wani yaro ya taɓa ni a gefe. Ya ce min, baba, da Allah ina ka san Abu Jahal? Ya ce na san shi. Ya ce ina so idan ka gan shi ka nuna min shi, niyyata in kashe shi. Ya ce dan me? Ya ce saboda na je na faɗin munanan maganganu akan manzan Allah. Ya ce sai na diba na ga ɗan yaro ne ƙarami, Mu'adh ibn Afra. Ya ce ɗayan gefe na sai na ji wani yaro shi ma ya taɓa ni, ashe tare suka haɗa baki, aikin da suka zo yi su biyu kenan. Ya ce shi ma sai ya mun magana irin ta wancan. Ya ce shi ma yaro ne bai kai shekara 15 ba, yaro ƙarami, Mu'adh ibn Amr bin Jama'a. Ya ce waɗannan guda biyun, ya ce muna cikin wannan fira sai Abu Jahal ya gita, sai na nuna musu, na ce wannan ne Abu Jahal. Sai suka yi ta bibiyan shi, suka yi ta bibiyan shi, ƙarshe su suka same shi su biyu suka halakar da shi. Suka tafi su biyu suka je wajen manzon Allah, har ma suna gardama cewa ni na kashe shi, wannan ya ce a ya Rasulullahi ni na kashe shi. Manzon Allah ya ce wane ne ya takobin shi ya riga sauka akan Abu Jahal? Wannan ya ce ni ne, wannan ya ce ni ne. Ba wannan ne tafasil din ba. Me nake son in faɗa a nan? Babban makiyin manzon Allah, wanda har da zai mutu, dan da suka jiya masa rauni sun zaci ya mutu sun wuce, ashe da sauran yana jan damfara. Sai na Abdullahi ibn Mas'ud, saboda ka san shi ba mayaki ba ne, yana da irin jikin da ba zai iya dace masa da yaki ba, amma idan aka tashi daga yaki yakan bi da'iran kafiran da suka faffaɗi, yana ɗan ƙetarawa ga wanne ne yake da ɗan sauran rai, shi kuma ya ciro irin wuƙa Yahuda shi kawai shikenan idan kashe shi. Sai iske Abu Jahal yake ce masa, ni kuwa me zai hana yanzu akan wannan halin da kake ciki ka bani saƙon bushara in kai manzon Allah? Yace wace irin saƙon bushara? Yace ka musulunta yanzu ya faɗa manzon Allah. Sai ce ni dai daɗin da naji da kafin in mutu na ganka, saboda da na mutu ban samu kowa ba, da na mutu da wani bakin ciki guda ɗaya. Ina so a wa Muhammadu sako cewa ƙiyayyata da gabata da shi yanzu aka fara, yanzu da zai mutu fa. Da haka wannan mugun makin da ya ƙarar da rayuwar shi cikin ƙiyayyar manzon Allah, yau zai mutu, sai ce duk abin da ya a baya taken lamba ne, yanzu a fara aiki. Wa ya yi nasaran kawar da shi? Babban azzalumi, yara ƙasa da shekara 15. Ashe idan ka kalli daur ɗin da matasa suka taka, za ka iske daur ne na abun mamaki ƙwarai. Don haka wajibin al'umman da suke son kafuwa su ɗauki lamurransu, su wazzafa matasa akan baiwan da aka yi kowane matashi yana da ita, a ba shi dama a wannan baiwan ya yi abin da ya wajaba da irin wannan baiwan tashi. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam aka ciro da shi daga kurkuku, aka ba shi minista na tattalin arziki, ai matashi ne. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya fara muƙawama da daular babban kafiri Namarud, ya kamata mu san wani abu. Namarud ya fi Fir'auna mulki fa. Duk abin da ake faɗa Fir'auna tsaurin kai yayi, sannan kuma annabin da yayi muƙawama da shi an yi ta ambatan shi a cikin Alƙur'ani fiye da kowane annabi, shine Annabi Musa, dalilin Yahudawa. To sai ya zamana a dole ambatan Fir'auna yayi yawa, amma duk duniya mutum huɗu ne suka taɓa mulkin duniya daga mahudar rana zuwa mafaɗa. Musulmi biyu, Annabi Sulaiman da Zulkarnain, sai arne biyu, Bukht Nasar da Namarud. To wannan Namarudin wanda a zamanin mulkin shi, shi shugaban ƙasan duk duniya ne, duk wani sarki ba shi ba hakimi ne. Wa aka turo yayi muƙawama da shi? Matashi. Inna sami'na fatan, kaga fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Dan haka matasa mu sani muna da daman da za mu iya yin muƙawama, mu tabbatar da duk abin da muke son tabbatarwa. Kenan abin da ya wajaba na farko kawai shine mu mu fara ɗaukan seti, mu san me ya kamata mu yi. In dai muka san me ya kamata mu yi, muna da hutsa, wallahi za mu iya canja komai. Da haka matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma, don dukkan gudunmuwa da fatan al'umma yana wuyan matasa ne.
To akramakallah, muna godiya. Bari mu koma ga ɓangaren Maulana.
Wani hanyoyi ya kamata matasa su bi domin ganin sun jajirce sun yi abun da yake wajibinsu?
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, da farko lalle muna godiya ga Allah da wannan haɗuwa, kuma Allah ya saka da alkhairi Maulana Imam Munir ya ba mu dukkan hasken da ya dace akan abin da ya shafi wane ne matashi kuma wace irin dama ya kamata a ce an bashi. Gudunmawar da matasa ya kamata su bayar gudunmawa ce kamar yadda aka mana ishara a baya a dukkan fannonin rayuwa. Ita rayuwa gaba ɗayanta ba a iya gina ta sai da ƙarfi da dabara. Wayannan abubuwan guda biyu, ƙarfi da dabara, su ne abin da suke gina rayuwa suke kuma gina al'umma. Mun sani Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana cewa ya gina ɗan adam a tsakanin rauni guda biyu da kuma ƙarfi guda ɗaya. Huwallazi khalaqakum ko min da'afin summa ja'ala min ba'di da'afin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. A cikin wannan ayar za mu ga Allah ya nuna cewa ya halicci ɗan adam a rauni, wato rauni na ƙuruciya da yarinta. Sai kuma ya canza shi daga wannan raunin zuwa ƙarfi, ƙarfi na sarmantaka da kasancewarsa matashi. Ashe a daidai wannan lokacin ne ya kyautu a ce ya ba da gudunmawansa a cikin al'umma. Wata rana Sayyidina Rasulullahi ya game da Abu Musa al-Ash'ari da wasu matasa tare da shi. Sai manzo Allah ya ce ala kulli muslimin sadaka, wato kowane musulmi, kowane mutum da yake cikin ku nan akwai gudunmawar da ya kamata ya bayar. Dan lafazin sadaka shine irin gudunmawar da ya kamata mutum ya bayar. To a wani majal ya kamata mutum ya ba da gudunmawa? Da zaran an ce gudunmawa, abin da tunaninmu yake tafiya shine ka ɗau kuɗi ka bayar ko abin da ya kama da haka. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce masa, fa in lam yajid ya Rasulullah, idan mutum ba shi da abin da zai bayar, to wace irin gudunmawa ya kamata ya bayar a cikin al'ummarsa? Shi bai da kuɗin da zai bayar. Kaga kamar a nan yana so a ƙara tafsiri da sharhin menene gudunmawar da za a bayar ɗin. Sai manzo Allah ya ce ya amalu bi yadayki fa yanfa'u nafsahu. Da farko matashi abin da ake so ya yadda da cewa baiwar da Allah ya bashi gwargwadon fikirarsa, tunaninsa, ƙwarewarsa a rayuwa, ya tashi ya yi aiki da hannayensa. Wannan aikin da zai yi da hannayensa zai ba wa kansa da kansa gudunmawa na canza rayuwarsa, ya zama wani mutum mai amfani a cikin al'umma. Don idan aka ce ya yi aiki da hannayensa, a ƙarƙashin wannan akwai gudunmawar da zai bayar da wa'annan hannayen ta fuskar kimiyya ne, ta fuskar fasaha ne, ta kowane irin fanni na ci gaban rayuwa. Amma matashi a ce a lokacin da yake kan ganiyar ƙarfinsa ya zama kullum da safe zai fito ya zauna a wata inuwa, in rana ta same su su ƙara canzawa, sannan idan dare ya yi ya tafi gidan kallon ƙwallo kawai ya yi kallon ƙwallo ya kwanta ya yi bacci. To wannan yana tabbatar da cewa shi ba memba ne a cikin al'ummansa ba.
Akaramakalla, da ka zo wannan gaba ya tuno min da sautari da yawa matasa musamman na wannan jiha tamu sun raja'a ne akan abubuwa da rashin neman ilimi, rashin tashi a yi sana'a, rashin abun nan, sun mayar da hankalinsu gun abubuwa irin na abubuwa dai wanda bai dace ba, da kaman yanzu a garin nan ya zama baka isa ka tafi kana waya ba da abun nan, za a ƙwace ma waya a yayyanka ka. To muna samun ƙalubale ga matasanmu a wannan gaba, kuma dukkan waɗanda zaka ga suke wannan ayyukan zaka samu matasa ne shekara 18, 21, kai ba wanda yake wuce ma 22 daga wannan gaban ne zuwa ƙasa. Zaka ga abubuwan yana tasiri, maimakon a ce lokacin da ya kamata matashi a ce yana neman gurin neman ilimi ko kuma makaranta ko kuma wani gun haja na sana'an shi, to amma wannan lokacin ne zaka ga yana shashanci zuwa duk gun da bai dace ba da sauransu. To a wannan gaban kuma wani kira zaka yi ma matasa ko shawarwari da?
Na'am. To wannan ita ce gaɓar da nake magana a kai. Ya danganta asali da irin tarbiyyar da mutum ya samu. A tarbiyyar da ka samu da irin ginin da aka yi maka shine zai sa ka zama memba a cikin al'umma, ka san abin da za ka iya amfana jama'a da shi. Na ɗaya kenan. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce to idan mutum ba zai iya aikin da zai taimaki al'umma ba, misali bai da ilimin kuma bai samu tarbiyyar ba, to ya zai yi? Ma'aikin Allah sai ya ce to ya zama a cikin al'umma idan ya ga wani mabukaci ya na taimaka masa, kaga dattijo da kaya ka taimaka masa ko dai wani abu da ya kama da haka. Sai ce to idan bai da damar da zai iya haka fa, sai ce to ya zama mai ba da umarni da kyakkyawan aiki ko hani da mummunan aiki. Sai ce to idan ba shi da ilimin da zai iya umarni da kyakkyawan aiki ya hani da mummunan aiki, ya zai yi? Manzon Allah ya ce alal aƙalli a cikin al'umma, a matsayinka na memba na al'umma, ya zamo ka tsare sharrinka daga afkawa mutane. Wato kar ka zama memba a cikin al'umma sannan ka zamo sharri a cikin wannan al'umma ɗin. Abin da yake faruwa shine kamar yadda na faɗa, wani irin tarbiyya aka ba wa mutum tun yana ƙaramin yaro. Dole iyaye su kula, akwai matakai na tarbiyyar ɗan adam wanda kulawar da aka ba wa mutum da gina tunaninsa shine abin da zai sa idan ya zama matashi. Matashi da muke magana shine daga lokacin da mutum ya kai shekara 12. Daga lokacin da aka ce yaro ya kai aƙalla misali mu ce ya kai matakin da ya kamata a ce yana jewa, to a daidai wannan lokacin ya kamata a kalli ittijahin yaro a ina yake. Na farko su wane ne abokansa? Wannan yana da kyau iyaye su sa wannan a ma'aunin tunani, domin akwai peer group a majmu'atul qurana. Matashi daga shekara 12 har zuwa shekara 25, tasirin mai abokaina suke yi, mai abokaina za su faɗa min ya fi tasirin faɗin mahaifi da mahaifiya a wajensa. To wannan ta sa duk lokacin da aka ga yaro ya karkata cikin waɗansu members, wani group na wasu matasa da ba a gamsu da tarbiyyarsu ba, ba a gamsu da tunaninsu ba, yana da kyau a ce iyaye sun yi gaggawar cire ɗansu daga irin wannan majmu'a ɗin zuwa ga inda zai amfane shi. Kamar yadda kai maganar neman ilimi, dukkan mutanen da ake kallo a matsayin abin kwaikwayo, wanda yanzu nan Maulana ya ba mu misalansu, mutane ne wanda a farkon rayuwarsu sun ƙarar da lokacinsu wajen neman ilimin da za su amfani al'umma da shi. Shi kuma kamar yadda kullum ake faɗa mana, tashi in nemi ilimin da zan amfani al'umma da shi wani abu ne wanda lokaci bai ƙure min ba. Mu ajiye ma maganar mu ce ta fuskar addini, idan muka ce ilimi a nan ba wai muna nufin ilimin addini kawai ba, hatta shi kansa ilimin rayuwa. Mutanen da suka canza rayuwa, suka gina abin da aka gina, kullum ina faɗa wa 'yan uwa, tarihin rayuwar ɗan adam ba zai taɓa mantawa da Baitul Hikima, House of Wisdom, wanda tun daga lokacin Haruna Rashid aka fara assasa shi. Manyan mutanen da suka ba da gudunmawa wajen ginuwar wannan wajen, Turawa suna faɗa a koda yaushe wannan House of Wisdom ɗin da aka samar a Baghdad yana da irin gudunmawar da ya bayar na farfaɗo da harkar ilimi a Turai da kuma canja Turawa daga halin da suke ciki na duhun jahilci zuwa haske na ilimi. To lalle idan aka ce kamar yadda Imam ya faɗa, an assasa wani abu na alkhairi, ba a samu matasan da za su ba da gudunmawa ba, to lalle za a samu damuwa matuƙa. Ita kuma gudunmawa ba za a taɓa samar da ita ba, dole sai mun san a wani mataki za mu iya ajiyewa matasan nan, wani irin ilimi za mu ba su, kuma idan mun ba su ilimin ya za a yi mu taimaki wannan ilimin nasu don su iya ba mu gudunmawa a cikin rayuwarmu.
To masha Allah, muna godiya, za mu dawo gare ka Maulana. Masu sauraro, kar ku sha'afa, kuna tare da Nas FM Yola mai watsa shirye-shiryenta akan mita 89.9 muryar al'umma a wannan lokaci, inda muke tare da manyan bakinmu a cikin wannan zaure. Kafin mu buɗe layukan waya, za mu saurari diwani na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin wani haziƙin matashi, wato Shehu Nura, wanda zai ɗan taɓa mana kafin nan mu dawo gare ku masu sauraro. Akaramakallah.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
جمعت وجودا هيبة وجلالا، وأبصرت من ذا بهجة وجمالا. جمالك أنس هيبة ومحبة، فأنت أتم المرسلين كمالا. وكلهم حاز المكارم والعلا، وما كالإمام الهاشمي خصالا. محمد يا خير الأنام وسيلتي، حباك إلهي ما يفوت مقالا. وأنت وهبت البيض والسود فانتهى إليك خديم رام منك منالا. وعنيك خير العالمين وسيلتي، منيلي لدى اليوم الرهيب نوالا. وتيمني حبيك صرت مجمجما على البر والأجواء أروم وصالا. فغادرت أوطاني وأهلي وأسرتي، أجوب الفلا لم أشك قط كلالا. بخولخ طورا أو بيوف ومرة، بفارس دار الفاسقين كسالا. ببلجيك يوما ثم يوما تجولا، بقاهرة أبغي هناك جمالا. لعبد الملك القرم قد جئت موهنا، وما لندن أبغي فهبها خيالا. ببيروت عنه الصين بالشرق خادما رسول إله العرش وهو تعالى.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, muna godiya. Duk da dai abun na matasa ne, to al'amari na manzon Allah shine shugaban matasa da duk wani halitta baki ɗaya. Masu sauraro, bari mu dawo gare ku. Za ku same mu a kan layukan wayarmu kamar haka: 08106880094, ko kuma 08051411670. Masu sauraro, ina gani ana ta kira na a layina, ba ta layina za a kira ba, ta wannan layuka da muka faɗa. Insha Allahu muna tare da Maulana, dukkan tambayan da kuke da shi, in Allah ya yarda za su amsa mana a wannan shiri mai albarka na matasa. Bari mu je ga kiranmu na farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare? Wane?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare? To wannan baya tare da mu. Bari mu ɗauki na bayan shi. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? Wane? Yawwa, ka ɗan ɗaga muryanka, Malam Abdullahi. To, gashi nan dai wayan ɗin. Sai ka ɗan ɗaga muryanka, network ɗin yana ɗan mana tutsu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan ya sauka. 08106880094, ko kuma 08051411672. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Ne daga Yola.
Wane?
Muhammad Yola.
To, Malam Muhammad, ka ji maudu'in da ake gabatarwa, menene?
Na ji sosai gaskiya, an kira wata sosai. Gaskiya Allah ya saka da alheri.
To, muna godiya, da fatan yana jin ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Malam, barka da yamma.
Yawwa, barka, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Sunan Asiru Ibrahim Bala, ina wa malam barka da duk fatan alheri da yan Allah ka da Allah na da.
Amin, amin.
Wannan hidima kuma da suke yi kai addinin musulunci hidima, na fata Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa,
Amin.
Wanda matasa suna jin magana cikin wa'anda Allah ya karrama su, kuma ga Allah karrama su suna yin alkhairi da su ya suka ta cikin wahala. Ko neman kuɗi ko karatu dole ya sha wahala. Idan har Allah kana da rabo a cikin Allah zai baka. To amma kana zaune kawai baka nema ba, har ga Allah akwai wahala gaskiya, kamar yadda malam ya fahimce tsakanin da yana zaune ina ta matakan Allah, kaga wannan kansa masu yawa ya wuce har ya tashi ya alfahari da shi kamar yadda su al'umma da muke alfahari da na ga ma wata mata su ji wannan kira su tare su yi wasa su nema, Allah kuma ya hore mana duk mai nema, Allah biya mana buƙata da sai da sai.
Amin summa amin. Muna godiya, Malam Muhammad. Maulana, ka ji abin da ya faɗa, ya ce yawanci matasanmu suna cewa za su samu abu ba tare da sun sha wahala ba. Shi ne yake kira ga mai sauraro wai ka ƙara jawo hankali ga matasa, saboda duk abun da za a yi a rayuwa sai an sha wahala. Ba zai yiwu kawai rana ɗaya ka ce ka tara ko kuɗi ne ko ilimi ne ka ce rana ɗaya kawai kana nema ka samu ba. Abun da shi ne
To wannan kam da fari ya fahimci cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da iko ya yi komai, amma sai ya kawo wasu tsarori wanda ake ce musu as-sunan kauniyya. Duk abin da ka gani, ai Allah fa a cikin komai nashi yana cewa inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amma a haka sai kawo asbab, ya sa majaril aqdari min wara'il asbab. To waɗannan asbab din ba wanda ya isa ke tasu. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine fa wanda Allah tabaraka wa ta'ala ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, wa allamaka ma lam takun ta'lam. Idan muka ɗau misali akan ilimi kenan, manzon Allah da kanshi ce ni na sanar da kai. Anan ba mu ji labarin Jibril yana ina ba. Allah ce na sanar da kai ya Rasulullah. Sannan manzo Allah yake faɗa lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji, Allah tabaraka wa ta'ala ya tambaye shi, ka san fi ma yaktasimul mala'u ala? Manzo Allah ce ban sani ba ya ubangiji na. Yace sai ya dora tafin shi a ƙirji na, sai na ji wani sanyi. Fa allamani ilmal awwalina wal akhirina wa zadani ilman. An riƙe wannan. Ashe manzo Allah ilimin shi, amma dan a nuna maka tsarin rayuwa a cikin asunan kauniya sai an nema, sai aka ce Jibrilu ne yake zuwa yake karantawa annabi. Sannan dan a nuna maka sai an ɗan sha wahala, ranan farko da ya zo zai karantar da shi ce ikra, ya ce ma ana biƙarin, me ya faɗa? Ya ce ɗauka ta yayi, ya sanya ni a fuka-fukin shi ya matse, hatta balaga minniyar jihad, sai da nan matsu sannan ya sauke ni. Ya sake ce mun ikra, na ce ma ana biƙarin, ya sake matse ni a jikin fuka-fukin shi har sai da na ji na takura, ya sake. Wannan fa me ake nuna maka? Wanda Allah ne yake sanar da shi, amma yau gashi a hannun wani malami sunan shi Jibrilu yana koyar da shi, yakan cewa idan na ce ban iya ba ma sai ya matse ni. To Annabi Muhammadu fa kenan. Wannan yana nuna maka ashe ba yadda za a yi kai kwance ka ce kana so ka zama malam, a'a, sai ka motsa ka wahala. To waqis ala zalika, dukkan wata falala Allah ke bayarwa, amma sai ya labar da ita a bayan wani sababi dan ya bar mutane su yi aiki. Wal i'malu, Allah yana son mutane su yi aiki. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Da haka ba yadda za a yi in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake ansa daga Allah kai tsaye, amma a zahirin tsarin rayuwa aka ce ga Jibrilu ne yake zuwa yana karantar da shi, har ma wani lokaci idan yana karantar da shi sai yayi ta gaggawa, suna rige rige wai dan kar ya manta wani abu. Dalilin saukar la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayana. Dan haka duk wannan ana nuna mana makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wata rana ko ba Jibrilun ya dawo shi kuma ya zama ɗalibi a wajen manzon Allah ba? Bainama na hada julusun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tala alaina rajulun zuwa ƙarshe, fa jasa fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa da'a fayhi ala fakhizaihi. Shi kuma wannan yana nuna mana a lokacin da kake neman ilimi ta iya yiwa malamin ya matse ka, amma kai kuma ana son kai ladabi. Duk wannan ya koya mana. Dan haka kulasar zancen, yan uwana matasa, duk abin da aka gani wani ya zama ƙoƙari yayi sai Allah ya datar da shi. Lokacin da Allah ya datar da shi kuma kar ya ga ƙoƙarin kanshi, sai ya gode wa Allah akan falala ce ta Allah. Kila wasu sun yi linkin ƙoƙarin shi dubu ba su zama abin da ya zama ba. Amma dai ibtida'an ka kwanta ka linki ka ce kana so ka zo mai kuɗi, baka yi fita kasuwa ba, kana so ka zo malami. Wata rana ina tunawa an tambayi malamin Professor Ibrahim Makari cewa aka rawa kallahu ina so a bani addu'an da zan samu kuɗi, sai ce ka tafi kasuwa. A nan karatun National Mosque ba da wani daɗewa ba, 'yan watanni kaɗan ne, ya ce ka tafi kasuwa, shine addu'ar neman kuɗi. To da haka matashi ka sani duk abin da kake nema tsayawa za ka yi kai aiki.
Dan ka same shi. Ba a samun abubuwa kwance.
Masha Allah. Muna godiya. To ga saƙonni dai suna ta shigowa. Ga wani ya turo min saƙo ya ce don Allah muna roƙon malam, mun ji daɗin karatun da ya yi jiya a Nasarawa, kuma tun da yanzu yana gidan rediyo, don Allah ya taimaka ya ƙara gaya mana menene ma'anan Ƙafilatul Muhabba da kuma abubuwan da Ƙafilatul Muhabba take yi ko kuma za ta cimma. To amma kafin a amsa wannan tambayan, bari mu ɗauki kira ɗaya ko biyu a nan. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? Wa alaikum salam, da wa muke tare? Na'am. Na'am. Yawwa, muna jin ka Suleiman ko? Mandara. To, Mandaran nan ba na jin shi mai kyau. Bari mu ɗauki na bayan shi kafin nan mu dawo ga Maulana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare? Wane? To Malam Abdulhamid Damsa. To Malam na jin ka, yana godiya. To Allah ya saka da alkhairi, amin. Muna godiya. To akramakallah, bari mu dawo. Nan dai gashi nan saƙonni suna ta shigowa na fatan alkhairi ne. Assalamu alaikum malam, muna muku fatan alkhairi. Muna jin daɗin karatuttukan da kuke yi da kuma ƙara mana ilimi. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya mayar da ku gida lafiya. Wannan kuma ta ce assalamu alaikum, sunana Maryam daga Yola, ina muku fatan alkhairi. Sai wannan kuma ta ce assalamu alaikum, sunana Aisha daga Fufore, muna muku bangajiya da dawowa kuma Allah ya ƙara muku basira, Allah ya mayar da ku gida lafiya. To muna godiya kuma su ma suna godiya da fatan sun ji. Akramakallah, mun dawo gare ku. Maganan da saƙon da wani ya turo mana, ya ce ya ji daɗin karatuttukan da kuka yi jiya a masallacin Nasarawa, kuma yana roƙo don Allah a sake gaya ma masu sauraro menene Ƙafilatul Muhabba. Na'am.
To alhamdulillah, kamar yadda a jiya muka ɗan yi ƙarin haske game da abin da ya shafi Ƙafilatul Muhabba. Ƙafilatul Muhabba mu'assasa ce diniya islamiyya, wato foundation ne, gidauniya ce ta addinin musulunci, wanda ɗaya ne daga cikin ƙoƙari da hoɓɓasa na manyan malamanmu a wannan ƙasa, wanda shi ma ramzi ne, wato wani manuni ne na ɗaukan darasi a cikin rayuwar matasa a yau, wato Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Sa'id Makari. Duk wanda ya san shi, ya san shi cewa bawan Allah ne da ya ƙarar da lokacinsa da tunaninsa a kan taimakon al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan mu'assasa, wannan gidauniya, Maulana ya samar da ita da manufofi na yaɗa ƙaunar juna tsakanin al'ummar manzon Allah. Shi yasa ma ake kiranta da suna Ƙafilatul Mahabba, wato ayari na masu yaɗa soyayya tsakanin al'umma. Kasancewar mun wayi gari yau al'umma tana cikin yanayi na gujewa juna, yawan gaba, faɗa ta fuskar ƙabilanci, faɗa ta fuskar addini, ta faɗa ta fuskar abubuwa da yawan gaske. Ita kuma rayuwa, addini ya gina ta akan cewa ba za ta taɓa yin nasara ba sai an ajiye ƙabilanci, an ajiye maganar bambance-bambance, tukuna za a iya gina al'umma. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Wannan ta'aruf ɗin, sanayya tsakanin juna, tsakanin ƙabilu don gina rayuwa, ba zai yi ba sai an yaɗa ƙauna tsakaninsu. To Maulana ya assasa wannan gidauniya da nufin a haɗa kan musulmi don su amfani junansu, su amfani rayuwarsu, su amfani al'umma, sannan su ciyar da addininsu gaba.
Sannan abu na biyu, yaɗa ayyuka na jin ƙai ta fuskar kaiwa tallafi ga mabukata, wanda yanzu nan Maulana ya faɗa mana. Wannan tallafi ga mabukata ɗin yana da alaƙa da tufatar da su a lokacin sanyi, yana da alaƙa da ciyar da su a watan Ramadan, yana da alaƙa da tufatar da marayu a lokutan bukukuwa na sallah, har ma da abin da ya shafi ziyara asibiti domin tallafa wa marasa lafiya da taimakonsu. Wannan ta fuskar taimakon masu rauni kenan da kuma taimakon waɗanda suke masu buƙata. Sannan Qafilatul Mahabba gidauniya ce da ba a barta a baya ba ta fuskar ba da gudunmawa ga ci gaban rayuwa da kuma daidaita muhalli na al'umma. Shi yasa tana da wani initiative ƙarƙashinta da ake kira da Environmental Protection Initiative. Wato wannan an samar da shi ne don ba da gudunmawa akan gyara muhalli. Aikin su kullum duk ƙarshen wata sharewa masallatai da gyaran makabartu da kuma ba da gudunmawa da nusarwa akan haka. Sannan a gefe guda, duk shekara Kafila tana da wata rana da take ma take da Environment Day, wato ranar kula da muhalli, wanda ana fita a faɗin Najeriya a duk inda branches na Kafila suke, a kowane branch zai fita da wasu adadin bishiyoyi domin dasawa da kuma shukawa. Ko da ke wannan aikin ya zama kusan ma yanzu a shekara gaba ɗaya ake gudanar da shi. Ina tsammanin in muka ɗauki wannan janibin da kuma janibi na da'awa, wanda da'awa ta Kafila tana da bambanci da tsarin da'awa wanda aka sani, ba wai magana ce da baki kawai ba. Da'awa ta Kafila da'awa ce ta mu tashi mu yi aiki, kowa ya yarda cewa shi ambasada ne na kawowa sauyi a cikin al'umma ta hanyar ba da tallafi da gwargwadon abin da Allah Ta'ala ya ba shi baiwa na ilimi ko na ƙwarewa a kowane irin fanni a rayuwa. Wannan ta sa take da tsarin ziyarce-ziyarce na kaiwa ziyara ga masana da manyan malamai, ba tare da la'akari da cewa wannan mutumin yana ƙungiya kaza ko yana ƙungiya kaza ba. Muna so ne mu rayu tare da bambancin tunani da bambancin addini da bambancin fahimta, mu rayu muna masu ƙaunar juna, kamar yadda dai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya assasa irin wannan tsarin bayan hijirarsa ya koma garin Madina, ya kira Yahudawa da waɗanda suke Kiristoci da waɗanda ma ba su da addini, aka tsara tsarin zamantakewa a garin Madina da sunan Wasiƙatul Madina. To lalle Qafilatul Mahabba tana tafiya akan irin wannan tsarin. Ya zan rayu da mutum tare da saɓanin fahimtata da shi don mu amfani junanmu, mu amfani rayuwarmu. A gefe guda kuma tsakanin musulmi mu yadda da cewa maslaha ta addinin musulunci ita ce a gabanmu fiye da maslaha ta so abin da zuciyarmu take so ko kuwa maslaha ta ƙungiyoyinmu ko abin da ya kama da haka. To wannan ina tsammanin a taƙaice shine abin da ake nufi da Qafilatul Mahabba da kuma manufofin Qafilatul Mahabba.
Daga ƙarshe, ganin lokaci na hararen mu, wani kira za ka yi ga matasan?
Wallahi kiran da zan yi ga matasa shine dai abin da na faɗa: al-mu'min al-qawiyyu khairun wa anfa min al-mu'min ad-da'if. Wato mumini mai ƙarfi da ke amfanar al'umma a wajen Allah ya fi wanda yake mai rauni. Matasa kowa ya tashi, mu sani cewa lalle dukkan mutumin da ya tashi ya yi ƙoƙari ya ƙarar da lokacinsa cikin ya zai gina rayuwarsa da yadda zai taimaki al'ummarsa, to tabbas zai zama tauraro a cikin al'umma. Dukkan mutanen da muke gani sun zama taurari a rayuwa, sun zama taurari ne ta hanyar tunani mai kyau da gina rayuwa mai kyau da kuma irin gudunmawa da suka bayar tsaftatacciya. Kar ka zama ƙari a cikin al'umma, ka zama mai ƙarawa a cikin al'umma. Mu sani kyawawan ayyukanmu za su dawwama ababen ambato ko da jukkunanmu ba sa nan a tsakankanin al'umma.
Allah ya saka da alkhairi. Daga ƙarshe Maulana, wani kira za ka yi ga matasan?
To, kiran da zan yi ga matasa daga ƙarshe shine, na farko su san cewa fatan al'umma gaba ɗaya yana wuyansu. To, don haka wata amana ce a wuyansu. Su zama irin matasan da addini yake buƙata, rayuwa take buƙata. Addini yana buƙatar matasa masu riƙo da addini da ɗabi'un addini, wanda a ciki akwai gaskiya, a ciki akwai amana, a ciki akwai tausayi, a ciki akwai kyautatawa, a ciki akwai adalci da aje komai a inda yake, Irin wannan matasan su muke buƙata. Da haka kowane matashi ya ji a ran shi cewa zai zama irin wannan matashin da al'umma suke buƙata. Na biyu, idan sun zama haka, su kuma yi ƙoƙarin samar da wani generation a ƙasa da su wanda ya fi su nagarta. Duk abin da suka zama yanzu, su yi ƙoƙari generation ɗin da ke ƙasar su to kuma ya fi su wannan nagartar. Idan gaskiya suke takama da ita yanzu, na ƙasansu su fi su gaskiya, ba su kasa su a gaskiya ba, in adalci, in tausayi, in kyautatawa. Don haka ta ya za a samu wannan? Sai sun canja mu'amalar auratayya, sai sun canja mu'amalar reno. Wannan ba lokacin da zan kutsa a ciki, amma dai kawai idan suka zama nagartattu yanzu, to amana bata takaita akan wannan ba, su yi ƙoƙarin kafa wani generation ƙasa da su masu wannan nagarta ko fiye da wannan nagarta. In sun zama haka, sun sauke wajibinsu da addini ya buƙace su su zama, da insaniya ta buƙace su zama. In sun zama akasin haka, to sun ci amanan al'umma, sun ci amanan addininsu, kuma sun halakar da jama'ansu.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Daga nan muna sanar da 'yan uwa musulmai za a gabatar da maulidin wanda Maulana zai gabatar a anguwan Shinko, zawiyar Malam Hassan Ɗangata, anjuma da misalin ƙarfe 8 na dare. Masu sauraro, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan lokaci. A madadin Nas FM Yola mai watsa shirye-shiryenta a kan mita 89.9, sai manyan bakinmu da muka gayyata irin su
Munir Adam Koza
da kuma
Idris Usman Ahmad,
sai kuma muke cewa ni Anas Lawan Shu'aibu na Bagar
A'a, sai ka faɗi 'yan rakiyar mu. In ko ba haka ba in faɗa Malam Jamilu, edita na Khalifa TV, Malam Bello da Malam Ali Sufi ka riga ka faɗa, da Malam Ibrahim Mubi, coordinator na Kafilatul Muhabba Mubi Local Government Branch, da abokina Malam Adamu Jada, gashi na ga muna program ya shigo yanzu.
To a madadin su duka, sunana Anas Lawan Shu'aibu na Bagar mai ta'aliki, nake ma masu sauraro fatan alkhairi. Bisalam.
Alhamdulillah.